Munirat Abdulsalam tana neman mijin aure. Nura M Inuwa ya canza waƙar shi kiɗa. Maryam Yahaya bata mutu ba. Ali Nuhu ya ritaya daga rawa a fim.
Tana sannu zamani gani mai zaga duniya.
Munira Abdulsalam tana neman mijin aure yayin da take bayyana cewa wanda za su rufa wa juna asiri kawai take nema, ba wai lallai sai mai tarin dukiya ko mai kuɗi ba. Ta ƙara da cewa ko da a ce za su raba ɗaukar nauyin gidan, ita za ta iya ɗaukar rabi, ita kawai ta gaji da maganar love.
Jama'a, jama'a, ni fa akwai wani abu guda ɗaya. Na gaji da soyayya, aje a dawo, aje a dawo, aje a dawo a harkar soyayya. Yanzu ni kawai abin da nake so, duk wanda kawai yake so kawai ya ga zai iya aure na, ina da gida, amma zai biya haya, zai biya mana kuɗin haya a gidan ɗin. Za mu yi splitting bill na abinci kashi biyu, za mu rufa wa juna asiri. Kawai ni maganar soyayya babu shi, na fasa, na cire wannan maganar wai sai an saya ana nema ko fahimtar juna. Na gaji da wannan abun ɗin, shekara da shekaru ina ta yi, abu ya ki karewa. Saboda haka ni kawai ina son wanda zai fito yana da rabin kuɗin haya, ni ma in biya rabin kuɗin haya, ya kawo rabin kuɗin cefane, ni ma in kawo rabin kuɗin cefane. In na ga abu mai kyau in saya min, in ya ga abu mai kyau ya saya min. Duk wanda ya ga kamar zai iya, ya zo ya min magana. Kawai gobe kawai mu tare kawai.
Nura M Inuwa ya canza waƙar shi kiɗa wacce ya yi wa Sarkin Bichi mai taken game da tambarin Sarkin Bichi mai ɗamarar mayaƙan duniya, wacce bayan fitar da waƙar duk da ta yi daɗi sosai, to duk da haka masoyan shi suka dinga cewa kiɗan waƙar ya danna muryar shi, kuma ba irin shi ya kamata a yi waƙar ba. Sai dai bayan ƙorafe-ƙorafen, Nura M Inuwa ya amsa shawarar masoyan nashi domin ya canza waƙar kiɗa kamar yadda masoyan nashi suka buƙata, duba da yanayin ƙaunar da yake nuna wa masoyan nashi. Ga dai kaɗan daga tsohon kiɗan.
Ga mu da tambarin Sarkin Bichi mai ɗamarar mayaƙan duniya. Nasiru ɗaga Ado Bayero wanda ake kira.
Ga kuma sabon kiɗan da aka yi waƙar.
Ga mu da tambarin Sarkin Bichi mai ɗamarar mayaƙan duniya. Nasiru ɗaga Ado Bayero wanda ake kira bangon su ga mai magana da kyakkyawan
Maryam Yahaya bata mutu ba. Wasu mutane masu neman hanyar samun kuɗi ta kowane hali sun fara yaɗa labarin Maryam Yahaya ta mutu domin kawai su samu kuɗi. Ga duk wanda ya daɗe yana bibiyar kafofin sada zumunta, ba wannan ne karo na farko da aka fara samun labarin mutuwar wani jarumi domin a samu kuɗi ba. Sai dai bayan fitar da wannan labarin rasuwar na Maryam Yahaya, ta yi wasu hotuna guda biyu wanda ta ɗora a kan Instagram ɗinta, wanda suka nuna tabbas tana cikin ƙoshin lafiya, sai dai duk da cewa ta rame sosai. Ali Nuhu ya daina rawa a cikin shirin fina-finai. Ali Nuhu ya bayyana hakan ne biyo bayan wata shira da suka yi da wani gidan talabijin, yadda aka tambaye shi akan yaushe ne zai daina rawa. Ya amsa da cewa yanzu haka yanzu yara sun taso, bai kamata a ce har yanzu yana yin rawa ba, saboda haka shi yanzu ma ya yi ritaya dole, ya haƙura ya bar wa 'yan baya, ma'ana masu tasowa kenan. Wanda haka yake nufin cewa Ali Nuhu ya daina fim, ya daina yin rawa a cikin fim, matuƙar ba koyarwa ba ce.
Ba ƙannanmu da kuma 'ya'yanmu da muka haifa su suka ture mu daga wannan matsayin, suka sa ƙarfi da yaji, yanzu mun zama tsofaffi, dole mu haƙura. To gaskiya maganar rawa, na ma yi ritaya, na haƙura da yin rawa. Akwai wani Fim mai suna Ana Dara Ga Dare Yayi na Mai Shadda Investment Limited. To tun daga wannan dai ban sake yin wata waƙa dai ta rawa da za a samu yan rawa in yi ba, amma dai yar waƙa dai da za ka yi kaɗan yi rangaji, wannan duk ina iya yi, amma banda dai wanda za a ce ka fito kana rawa.